Kabiru.
Kura na da ikon yi wa akuya nasiha a cikin rayuwa?
Ta iya mantar ta a bango tana neman ƙofa ta fita, sai akuya ta tsaya ta ji ko ba daɗi, amma ta samu kafa kuma ta fita a guje a wacce za a yi.
To amma wace irin nasiha za ta yi mata ma?
Nasiha ce ta banza, ya na daga a bakinta, ya wuce nasiha a gama a cinye ta, Kabiru.
Eh.
Muguwar nasiha kenan ai. To ai ta waɗannan shugabannin suke yi masu ƙaryar jam'iyya. Sai mun kawo da Tinubu, ba za mu bari ya koma ba.
Ka san dalilin faɗin wannan magana?
A'a, ba sani ba.
'Yan Najeriya ne suka ce ba wani lafazi ko kalma da za ku gaya musu su ƙara yadda su ba ku amana.
To ai ba su da dabara, duk wanda zai kai ƙara ya kai wa Allah ƙara. Za ka kai wa ƙara ya maka adalci, ba zancen banza a inuwa shayi ba. Ya Tinubu yi musu. Yanzu aka yi maka shara kawai aka ce baka da kirki sai kowa ya yarda, Kabiru. Ai rayuwar duniya ce ta zama auren zamani, kana nema ana yi maka jamhuru ko?
Ban gane auren zamani ba, za ka bani misali.
Zan baka ba, in kana so a san sunanka yanzu to ka tafi neman abu biyu, ko dai mulki ko aure. To a nan ne zaka ji zakule zakule a gun munafiki mutumin banza. A ce ai ba ku san wannan bai da kirki, kar ku bashi. Shi bai aura ba kuma ba zai bari ya aura ba, mutumin banza kenan.
Su kuwa siyasa bana, Garba ya ce tun kafin a hallara a gwada adda da bida da gwanda a gida, kowa ya san wanda ke da ikon su, kamar yadda a lissafi da kiyasi na asin da asin kowa ya san APC ita ke da ƙasa, in ji Garba Kore Dawakin Kudu.
Abokin aiki, godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kaduna yadda ijan hankali ga shugabannin aikin hajji na jihar Kaduna cewa duk alhajin da ya kuka ganin wata matsala ba a warware ma ita ba daga ɓangaren hukumar alhazai ta ƙasa ta jihar Kaduna, to lallai ya kuka da kansa, in an dawo Najeriya ko kuma in an zo gida to zai ɗau mataki a kansa mai tsanani. Saboda haka ya yi kira gare su su kyautata wa alhazai kuma su jikan alhazai su yi abin da alhazai suke so da a take a lokaci guda. Wannan al'amari ne da za mu gode a gwamnan Kaduna. Abu ne mai kyau. Kabiru.
Na'am.
Alhazan nan duk shekara sau ɗaya suke zuwa aikin haji. Amma abin mamaki sai ka ga wasu shugabanni, musamman wasu gwamnoni, ba su ɗauki alhazai a matsayin komai ba. Abin da mai girma gwamnan Kaduna Uba Sani akan alhazansa shi yake nuna cewa ɗan kishin addini ne kuma ya san girman al'ummarsa. Yadda ya mutunta al'ummarsa shi ma Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Zai zama mai girma a cikin mutane. Allah ya karrama ɗan adam, ya zama wajibi mu karrama ɗan adam a tsakanin mu, to musamman shugabanni. Mai girma gwamna Uba Sani, muna godiya ta musamman. Ai kaga ga bayanin sa nan ko, Kabiru?
Daɗin baki zai iya hana zuciya ƙuna ne.
Aka ce wani kalamu da magana mai daɗi, ita kanta magana mai daɗi ai sadaka ce.
Eh.
Ai koyarwa ta addini ma an kai wanka ka sa kaya mai kyau ka sa turare to ka yi sadaka. Ka shiga cikin mutane kalau, shi yasa Allah ya ce kar ku ci albasa ko tafannuwa ku je masallaci. To kaga ina ga wanda yake kallon mutane ma ya duddura musu ashar, ai kaga ba darajar ɗaya bace ko, Kabiru?
Ba ka tsammanin irin al'amarin nan ne zaɓe ya taho a lallashe su domin su je ƙasa mai tsarki su yi masa addu'a kyauta.
Ai halin mutum jarinsa, ai da wannan halin ya zama gwamna, da shi kuma zai kuma zama gwamna. Ai ba yau ya fara ba. Mutum ya yi noma ya girba ka ce wai da ya zuba taki, Kabiru, bayan amfani ya bayyana. Mun gode a Uba Sani, muna kira ga sauran gwamnoninmu. Yawancin su kaga ai daman duk sun yi irin wannan kiran kuma sun faɗakarwa ko?
Alhaji Garba, da gaske ne idan kaga gobara ta tashi laifin toka ne?
A'a, laifin wuta dai. Toka tana da toka ba, in ka toka kuma ai wuta ta mutu, Kabiru. In ka ga gobara ta tayi tsautsayi ne, Allah ya kiyaye. Allah ka kashe mana gobara. Eh, wannan shine.
Yanzu haka dai jam'iyyar ADC ta shiga damuwa bayan da kotu ta ɗage ci gaba da sauraron shari'a sai illa ma sha Allah.
Ga ɗan gari ganganci, ga bako rahi sani.
Eh.
In ba wawa ko mai ganganci ba, ba wanda zai je ADC ce zai yi takara. Ta ga yanzu ma kotu ta ce ma illa ma sha Allah, ma'ana daga nan har bayan zaɓe ba ranar yanke hukunci ko? To kai yanzu abin da ba yanke masa hukunci ya zama mai tsarki ba, kai ka zo ka ce za ka shige shi. Ai kaga ganganci ne. Ko da yake wasu mutanen ne yanzu a Najeriya duk yaran Tinubu ne ba a sani ba, Tinubu suke wa hidima. Sai su ɗauki jam'iyyar da akwai da babu su ce sun tafi taimakon talaka. Nan kwa Tinubu ya saya ya biya, ya ce ku je ku raba hankalin mutane, ku ja hankalin talakawa. Ku nuna musu ba ni da gaskiya, ku ne masu gaskiya. Daga nan komai sai ya lalace, ni kuma sai ya samu nasara. Ai haka ake a wannan duniya ga
Ta tabbata sai kun yi a garan da kwakwa da ba za ku yi nasara kenan.
A'a, ai shi talakan ne bai da wayo, sai ka nuna masa haka. In ka ce sai na kashe wani, sai ya ce mu je in raka ka. Saboda shi bai san dalili ba, bai san komai ba. Ba shi ne ba sai ka gama wai an sa wa talaka bam ya shiga masallaci, ina kabara ana kabara, masu mutuwa suna kabara, shi ma yana kabara, ka rasa waye na Allah a ciki. Ai ganganci kenan. Allah ka
Alhaji Garba, me yasa wanda zai ci mutum baya kula kukansa?
To ruwan da zai ci mutum ma ai bai kamata ma ka kira shi ruwa ba, masifa ne. Tsakaninka da ruwa kawai ka ganka akan gada ka.
To Alhaji Garba, ina ruwanku da jam'iyyar ADC da sai kun shiga kun hana su zaman lafiya?
Ai da tarko da tsuntsu duk na mutum ɗaya ne. In ka ga mutum da tarko, to in an jima za ka gan shi da tsuntsu. Ai ba a wasa da tarko. Eh.
Da tarko da tsuntsu duk na mutum ɗaya ne.
Duk na mutum ɗaya ne. Mai tarko shi yake kama tsuntsu. In ka dana tarkon ka sai a ganka da tsuntsaye. Ai shi za ake cewa kar ka zama babu ɗaya a ciki, ba tsuntsu ba tarko, ko ba tsuntsu to riƙe tarkon ka zaka kama. Ai tarko ne na siyasa.
Anan ma Rotimi Amaechi.
Rotimi abinci.
Ya yanke tikitin takara a jam'iyyar ADC domin fafatawa da su Atiku.
To ai na gaya maka shikiyancin gari ne. Rotimi Amaechi ya zama Rotimi abinci ai. Ai Rotimi abinci ne. Ka gane, duk wannan dabara ce ta ja hankalin talaka, a nuna talaka an cuci mutum. Mutum ya zo ba riga ba wando kuma ya fito ya ce wai ƙwace masa aka yi bayan tsirara ya zo. An adam kenan, uwar karambani. To ka kyala mutane, talaka a hankali sai ya gane shugabannin Najeriya da ikon Allah. Musamman Kabiru.
Kura na da ikon yi wa akuya nasiha a cikin rayuwa?
Ta iya mantar ta a bango tana neman ƙofa ta fita, sai akuya ta tsaya ta ji ko ba daɗi, amma ta samu kafa kuma ta fita a guje a wacce za a yi.
To amma wace irin nasiha za ta yi mata ma?
Nasiha ce ta banza, ya na daga a bakinta, ya wuce nasiha a gama a cinye ta, Kabiru. Muguwar nasiha kenan ai. To ai ta waɗannan shugabannin suke yi masu ƙaryar jam'iyya. Sai mun kawo da Tinubu, ba za mu bari ya koma ba.
Ka san dalilin faɗin wannan magana?
A'a, ba sani ba.
'Yan Najeriya ne suka ce ba wani lafazi ko kalma da za ku gaya musu su ƙara yadda su ba ku amana.
To ai ba su da dabara, duk wanda zai kai ƙara ya kai wa Allah ƙara. Allah za ka kai wa ƙara ya maka adalci, ba zancen banza a inuwa shayi ba. Ya Tinubu yi musu. Yanzu aka yi maka shara kawai aka ce baka da kirki sai kowa ya yarda, Kabiru. Ai rayuwar duniya ce ta zama auren zamani, kana nema ana yi maka jamhuru ko?
Ban gane auren zamani ba, za ka bani misali?
Zan baka ba, in kana so a san sunanka yanzu to ka tafi neman abu biyu, ko dai mulki ko aure. To a nan ne zaka ji zakule zakule a gun munafiki mutumin banza. A ce ai ba ku san aga wannan bai da kirki, kar ku bashi. Shi bai aura ba ko ba zai bari ya aura ba, mutumin banza kenan. To haka an ka tafi neman mulki sai a ɗauko laifin kakanka, nan kakansa ya barar da kunun yarsa, nan kakansa ika ga nan dai.
Idan kare ya ce yana buƙatar zaman lafiya, me ya kamata ka yi?
Sai in shiru da bakinsa, ka gaya masa to in shiru da bakinsa, kai ma ka shiru da bakinka, ka zuba mar ido. Sai ka zuba mar ido ka ga yadda za a yi zauna lafiya. Shi da ba shi ne sarkin hayaniya ba, ko da yaushe baki a buɗe yana barari kuma yana neman tsiya, ai shi ne na banza. In ya ce kuma yana so a zauna lafiya sai ka zuba mar ido ka ga me.
Dalilin faɗin wannan, ka san sanata Shekarau an ce ya amince da takarar sanata a Kano Santaral.
To.
Kuma yau dai an yi zanga-zanga, an ce tun da raƙumi zai shanye ruwan 'yan tsaki. Aka ce ba aminta ba, ba alamunta ba.
To Kano a gaya mata iskanci? Ai kaga in dai shikiyanci ne a Kano, baka ji wata hira ta Kwankwaso ba tana nan ana sawa?
Na'am.
Ya ce ai Kano tumbin giwa, ko da mai kazo an fika, in ma dan iskan ne a Kano akwai Kabiru. Amma dai mu abin da muka yarda da shi sunan malam malam, kuma ya yi mulki shekara 8 an gani, ya yi sanata shekara 4 an gani, yanzu ma muna so in sake zama sanata. Mu cewa muka yi kowa ya so Shekarau, aka yi a baya ma ba kowa ne ya kaunace shi bai zama gwamna. Aka zo aka kuma yi ba kowa ne ya kaunace shi bai zama gwamna karo na biyu. Karo na uku ya zama sanata, ba kowa yake son sa ba. Yanzu
amma Alhaji Garban tambaye ka, akuya ta ce da mutane idan suna tsoron lahira me yasa suke buƙatar nama?
Ji akuya ta ce da mutane?
Eh.
Shi da yi Allah ya ce mu rayu da shi, shi yasa muke cinye su. Eh, Allah ne ya ce mu rayu da akuya da nama.
Yanzu shekara da shekaru wasu na buƙatar wannan tsari suna ɗawainiya, a waye gari ya karɓe.
Au, shi ya karɓe?
Alhaji Garba, kai ma ka san haka.
A ni ban sani ba, ni na san Allah ne yake cewa na zo ka zama, amma ba mutum da yake kwata a gurin mutum ba, Allah ne.
Kuma shi malam da aka san shi malam ya kamata ya riƙe sunansa ya ce a'a a kai kasuwa ba wani.
To a har yanzu malam din ne mutumin da aka ce ga certificate ka ci zaɓe ya ce ba haƙi na ba ne a mayar.
Eh.
Eh, haka aka yi da Rufai bai zama sanata ba ai ko?
To ai ko gashi na ana masa zanga-zanga ana ba a so ba za a zaɓa ba.
To ai kan ka binkita yayan mutum biyu ne. Baya dai malam ya kori karuwai da yan daudu. To in ba yayansu ba ne to kawayensu ne ko kannansu. Kaga ko ba yadda su so malam ba za su so malam ba.
Kai na baba, kai na baba.
Ko da wani gidan karuwai a soke shi a Kano kuma da yayansu da kannansu da abokansu suna nan, ai kawalliya ce. Duk kawalliya ta turo yayanta da jikokinta a zuwa
Na ga kuma ka turo min Garba Yusuf Idala ya janye takarar sanata domin mara Shekarau baya.
Garba abokin malam, Garba Yusuf abokin malam, Garba na malam, Garba ku ne binni, Garba ku ne ƙauye. Muna godiya da Garba Yusuf. Ai na gani bafa babba da gundi ya yi bayani ya ce dan asusun ma da yasa aka tara muku kuɗi ya ce a tura asusun malam. Yau malam ne dan takara. To kaji malamai dan Allah masu yi
A can ana zanga-zanga shi yana cewa a zane zangarniya.
Ai wannan mutane su suke yi dan Allah, su ne bayan Allah. Mun tuna su sai mu ji daɗi kuma mun gan su mu gode musu. Allah ya bar zumunci Garba Yusuf. Hada zumunci.
To nan kuma sanata Barau zai sake ba da Tallafin naira biliyan 2 da toliya na tallafin manoma, wanda kowanne manomi zai samu tallafin naira miliyan 5 lakadan ba ajalan ba.
Bara ma yayi, bara ma yayi, bara waccan ma yayi, bara waccan waccan ma yayi, haka tun da ya hau yake yi, bana ma kuma zai yi. Ai ba zai gaji ba. Ai ba zai gaji ba. Ai in dai Barau yana numfashi, to alkhairi ba zai kare ba in Allah ya yarda. Barau na kowa, Allah ka ji kan iyayen Barau sanata, Allah ya saka Barau sanata.
Alhaji Garba, idan bera ya alkawarin azumi amma aka waye gari da tsakar rana ya kula buhu, ina matsayin azumin sa?
To dama in ba zai yarda zai azumin ma bera. Wa zai yarda bera zai azumi? Ai raina hankalin mutane ne. Ya ce zai azumi. Yan ba raina hankalin yan uwansa ba, ina ga azumi bera, ina zai azumin? Da wa zai azumin?
Kai na baba, kai na baba.
Mutum da kullum kullum fa ko yake gani ya ɗauke, ba ga sunan bera muna fama da su, mutum ya cika baki, ya cika rumbu, ya cika jaka, ya cika aljihu, ya cika gida. Banki kuma ga su tana zuba
Kana magana cewa gwamnatin kuna da adalci, ga Malam Nasiru El Rufa'i ya buƙaci a bashi dama domin neman lafiya, sai dai kotu ta ce sai dai ya nemi lafiya Abuja ya samu waraka ya dawo inda yake.
To a tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. Duk tsuntsun da ya ja ruwa, Kabiru, ruwa zai dake shi. Ai dan adam ya daɗa yana faɗar wannan ko? An ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ina ruwan talaka da gwamnati?
Alhaji Garba, daga ɗan yin kutse domin sauraron kira sai kuma bai koma haka.
To laifin nan dai ai mai shi ake tuhuma, ko an tuhume ka ne, Kabiru?
A'a.
An neme ka ne?
Ina.
To shikenan, kawai dan mutum baya da lafiya sai a yafe mar komai?
To fa.
Shi a to ko ya yake a duniya ba ne yake son ka kaman Allah, amma sai ka yi kai kana 70,000 a tsaye tsirara, kuma ya ce ina haƙƙin Garba, ina na Isa. Ai kaga aiki na gaba ko? Ai kaga kowa ya ba Allah ya huta, kowa yake yayi duniya ya huta. Ba ruwan mu da zancen banza irin wannan. Allah ka yayi wa 'yan Rufa'i. Aiki ne ya
Shi ma gwamna Abba ya mai da tikitin takararsa a karo na biyu a gwamnan Kano, duk da dai masu jar hula sun ce wankan wuta guda ba ƙari.
Ai lokaci alƙali, ai ba su suke yi ba, Allah ne ke. Mu ko mun ja daga mun ce in su suke bai Abba to ba zai koma ba. In ku Allah ne ke bai Abba, Abba sai ya koma. Kuma ai Abba da Abba na Murtala, Murtala na Abba. Allah ya ba mu lokaci, Allah ya ba mu sa'a. Ai muna da hannun tafi, suna da hannun tafi. Muna da gurin dangwala, suna da gurin dangwalawa. Za mu dangwala, za su dangwala, za a ƙirga. Za mu gani. Allah lokaci alƙali, Allah ya kai mu, Kabiru.
INDC a Kano an ce ta samu karɓuwa na baba.
Allah sarki, ita wannan jam'iyyar nan da masu ita suka bata.
Mai ɗan yatsan nan guda biyu. Ana magana NDC, kana maganar ADC.
Hassana da Usaina za ka ce min, zan fi ganewa. Eh, maganin 'yan takara da mummunan buri. Hassana da Usaina ko tana da kowa. Ai Allah maganin shaki yayi. Kaga.
Na'am.
Duk yadda za a je a dawo, ka zama kana tare da malamai, ka zama kana tare da manzan.